أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Al'ummar musulmi na faɗin duniya. To Malam Iliyasu daga Nijar, wannan aikinka ne, da fatan muna lafiya kamar da ka ba mu aiki. Kuma alhamdulillahi mun yi, kuma ka yi godiya, ka ce ka gode, ka gode, buƙatanka ya biya. To dama mu haka muke so, biyan buƙatanku shine farin cikinmu. Ina masu cewa a ko da malam, ko da ba a ƙasa ɗaya muke ko kuma ba a jiha ɗaya muke ba, kana iya mana aiki, to ku sani cewa ko ina kake da akwai Allah, kuma Allah shine mai biyan buƙata, kuma za mu yi maka aiki da izinin Allah ka samu farin cikin biyan buƙatanka. Ina muku fatan alkhairi, ni ne naku Sharif Umar Mahadi. A yau na zo muku da wannan sirri ne da izinin Allah, wanda sirri ne za ku ga rubututtuka ga su nan kaca-kaca a cikin allon ƙarfe, wanda ba zan iya ce muku ku rubuta kaza ko ku rubuta kaza ko kuma ku kwafe shi ba. Kun san Hausa ta ku kwafe shi ake cewa ko? Ba zan iya ce muku ku kwafe shi ba insha Allahu, saboda me? Saboda ba lallai ku iya fitar da shi yadda yake a cikin allo ba. Amma insha Allahu ga duk mai buƙatar irin wannan aikin, mutum zai iya sanar da ni a WhatsApp, zan yi masa aiki da izinin Allah ya samu biyan buƙata a cikin mintuna kaɗan da izinin Allah, ya ga rayuwarsa ta sauya akan abin da ya sa gaba. Wannan akan kowane kalan buƙata muke yin sa. Eh, kuɗi kake buƙata, arziki kake so Allah ya buɗa maka, kasuwancinka ne, hidimar aure ne, hidimar faro baka da kuɗi, gida kake so Allah ya baka, ko mota ko babur ko wani hanyar samun kuɗi kake buƙata Allah ya baka, to da izinin Allah za mu gabatar maka da wannan aiki. Abin da ya shafi mata, abin da ya shafi farin jini, kwarjini, mallaka, karya sihiri, duk wani abin da ya shafi rayuwar ɗan adam, da izinin Allah wannan sirri yana ɗauka. Kowane kalan buƙata za a saka, da izinin Allah buƙatan ka zai biya a ranar da aka yi aikin, bi iznillahi, bi jahi Muhammadu. Wannan sirri abin da ya sa muke tsayawa ma mu ɓata lokaci wajen rubuta shi, saboda ba ɓata lokaci ba ne ba, yadda yake haka ake rubuta shi a jikin allon. Kun san ko duk abin da za a rubuta shi kaca-kaca haka, in dai ba abu ne wanda yake da tasiri sosai ba, me zai sa a ɓata lokaci a kansa? To wannan sirri in dai aka yi shi na yankan shakku ne, mujarrabin ne, shi ake kira da yankan wuƙa sha yanzu magani yanzu. In kana ji ana cewa Malam Bilhaƙi, to akwai wanda suke kira na da Malam Bilhaƙi. Kawai yankan wuƙa ne ana yi an gama da izinin Allah. Akan kowane kalan buƙata za ka iya ba mu, korar aljanu, karya sihiri, rariyar jiki, kasuwanci, ɓangaren abin hawa, gida kake so, aure ne, gidan fa, ko ma wane irin buƙata ne wanda ka yi, ka yi, da izinin Allah za mu gaya wa Allah buƙatanka kuma Allah zai biya, domin shi cewa za su halaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wati da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu. Daure mana subscribe kai sharing. Bisalam daga naku.